إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدفاتها, وكل مهدفة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya kaddara mana haɗuwa a wannan maraice na Asabar 16 ga watan Sha'aban a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan biyu a shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci, ya sunan masallaci? A wannan masallaci mai amsa sunan sahabi Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara musu yadda, a wannan unguwa ta Shekan Mai Ɗaki, in ban kuskure ba ƙaramar hukumar Kumbotso cikin birnin Kano. Kamar yadda dakta ya gabatar, mun haɗu don mu yi wa kanmu da kanmu bita a matsayinmu na wanda suke rayuwa cikin yanayi ɗaya. Matasa abokan tafiya. Rayuwa tana da zango hawa-hawa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, latarkabunna tabaqan an tabaq. Da haka yana daga cikin marahil, matakai na rayuwa da aji-aji na rayuwa, ajin matasa, wanda kuma wannan aji shi yafi kowane aji daraja, wannan zango shi yafi kowane zango kima. Zangon da ke kafin na matasa an yafe wa duk wanda yake cikinsa duk abin da ya aikata. Zangon matasa shine zangon da ake fara wa mutum hisabi a cikinsa. A shi ne kake gina yadda gobenka za ta kasance. Idan ka wuce wannan zango ka zama tsoho, to sai dai ka karɓi sakamakon abin da ka shuka lokacin kana matashi. Matasa suna da falala mai tarin yawa. Zan yi mana ishara zuwa ga wasu abubuwan da tuni mun riga mun san su a addinance dangane da falala ta samartaka. Kaɗan daga ciki, Ubangiji subhanahu wata'ala bai taɓa aiko wani annabi ba sai matashi. Kuma bai taɓa baiwar ilimi ba ga wani malami face yana matashi. Wannan shine abin da Sufyan ibn Uyayna ya rawaito riwaya daga Abdullahi ɗan Abbas. A ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ƙalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Al-Imam Ibn Kathir Abul Fida a cikin tafsirinsa da ya zo fassara wannan aya cikin Suratul Anbiya sai kawo asar ɗin Ibn Abbas. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa Allah bai taɓa baiwar ilimi ba ga malami face matashi, kuma bai taɓa baiwar annabta ba ga annabi face matashi. Ma ba'atha Allahu nabiyyan illa shabun wa lam yu'tal ilmu aliman illa wa huwa shab. Allah bai taɓa aiko annabi ba sai saurayi, bai taɓa baiwar ilimi ba ga malami sai yana saurayi. Shi yasa mutanen Annabi Ibrahim suka ce mun ji wani saurayi yadhkuruhum, yana gaya wa gumakanmu maganganu marasa daɗi, yuqalu lahu Ibrahim, ana ce da shi Ibrahim. Anan Ibn Kathir yayi dogon bayani Yake cewa wannan yana nuna falalar samartaka da irin gudunmawar da samari suka bawa addini wajen kafuwa, kishiyar abin da da yawa daga cikin tsofaffi suka yi wa annabawa. Duk wani annabi da zaka ji ana ta ɗauki ba daɗi da shi, to zaka ga tsofaffin gari ne suke wahalar da shi. To amma kasantuwar matasa suna tare da annabawa suna goya musu baya yasa da'awar tasu take kaiwa ga gaci. Waje na biyu da Ubangiji ya ishara zuwa ga samari da matasa da kuma irin gudunmawar da suke bayarwa wajen tabbatar gaskiya da gudanar al'amura na addini da gyara, shine a cikin gwagwarmayar Annabi Musa alaihi salam wajen neman ilimi. Wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma' al-bahrayn aw amdiya huquba. Tuna yayin da Annabi Musa ya ce da wani saurayi ɗan gaba dai gaba dai nasa, ba zan gushe ba wajen tafiya ko da zan ɗau tsawon lokaci ko da zan kai mahaɗar teku guda biyu. To kaga sai aka ce qala li fatahu, ya ce da wani saurayi nasa, wanda wannan yana nuna wannan abokin tafiyar ta Annabi Musa saurayi ne. To haka nan in muka sake tsallakawa cikin suratu Yusuf, gwagwarmayar Annabi Yusuf, zaka ga matasa ne a tare da shi. Wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. Can a gaba ma wa qala li fityani hij'alu bida'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idha inqalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. Wannan duk yana nuna mana irin yadda matasa suka kasance abokan gwagwarmaya ta annabawa bayan su kansu annabawan sun kasance matasa. Sannan sai mu dawo kissa mai ban mamaki wanda ita ma ƙashin bayan darasin da take ɗauke da shi shine bayani akan ƙwazo na matasa, shine kissar Ashabul Kahfi. Bayan Allah duk yayi kewaye-kewaye na tsokaci a cikin kissar, to amma sai fito da abin da ake kira da baitul qasid, jigo na labarin, jigo na kissar, sai ce innahum fityatun. Duk abin da za a kai a kawo dai ku sani su Ashabul Kahfi samari ne. Malamai suka ce wannan shine mafi girma da mafi tsadar labarin Ashabul Kahfi, kasancewa matasa ne. Sun yi amfani da samartakarsu wajen shuka alkhairi, sun yi amfani da samartakarsu wajen taimakon gaskiya, sun yi amfani da samartakarsu wajen shiryar da al'umma. To haka ake so kowane saurayi ya kasance. To sai mu ɗauki kissar Ashabul Kahfi a matsayin namuzaj, misali, zakaran gwajin dafi. Menene abin da Ashabul Kahfi suka yi bayan kasantuwarsu matasa? Domin ai ba su kaɗai ba ne matasa. Ya aka yi suka fita daban da sauran matasa? Ya aka yi su har suka samu daraja da martabar da Allah ya ambace su a Ƙur'ani har sura ce da su? Wannan shine abin da ya kamata dukkanin wani matashi ya mai da hankali zuwa gare shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim. Su dai samari ne da suka yi imani da ubangijinsu. Kenan kaga darasin farko shine ne imani. Duk mutumin da yake so ya gyara wani baya iya gyara wani sai shi ya zama mai gyararre. Larabawa sun ce faqidu shay'i la yu'tihi, wanda bai da abu baya iya kyautarsa. Bahaushe ya ce duk wanda ya ce zai baka riga ka kalli tauyensa. Har ila a wani karin maganar Larabawa suka ce kullu ina'in bima fihi yandahu, kowace ƙwarya abin da ke cikinta take zubarwa. To da haka Allah subhanahu wata'ala dan ya nuna mana jigon nasara a rayuwa shine imani. Da haka sai ce Ashabul Kahfi, waɗannan matasa, farkon abin da ya fara kafuwa a tattare da su, wanda da shi ne suka samu abin da suka samu a kankin kansu kuma suka amfanar da waninsu, shine imani. Wanda a yau zaka ga da yawa daga cikin matasa shi suka yi sakaci da shi. Shi imani a rayuwa kamar ka ce rai ne ga gangar jiki. Dukkan gangar jiki idan babu rai Yana da amfani? Bai da amfani. Yasa wani mai hikimar zance ya ce ya amiral jismi kam tas'ali khidmatihi wa tabdhulu alwus'a fi ma fihi khusran, aqbil ala an-nafsi wastakmil fada'ilahu fa anta birruhi la bil jismi insan. Yace ya kai mai kwalliya da kwalisa, a goge can a shafa can, abinda da yawa zaka ga yau samarin mu hankalinsu ya tafi zuwa gare shi. Ga saurayi yana ta ƙoƙarin sai ya gyara gashi, ya yi baƙi, a ce kai ya ci kuɗi. Kaga saurayi yana shafe-shafe kamar wata delu. Kaga saurayi ya zama lusari ba manufa, yana zazzaɓo wando rabin ɗuwawu. To duk wannan hidimar da kake aikin banza kake yi. Ba wannan ne yafi muhimmancin ka kula da shi ba. Ranka shi yafi muhimmancin ka kula da shi sama da gangar jikinka, domin ran yafi gangar jikin muhimmanci. Ka ɗauki duk wanda yafi kowa kyan fata a duniya, yafi kowa kyan jiki a duniya, idan ya mutu minti ɗaya an cire ran kenan, gangar jikin me makomata? Bola. Mu ne musulmi muke kimanta mutum albarkar addininmu, sai a je a haƙa rami a yi masa sutura sai a binne shi, amma dai a bola ko a bayan gari ko a tsohuwar gona. Ma'ana yanzu gangar jikin nan duk tsadarta, duk ƙimarta, duk kuɗin da aka kashe mata ta yi me? Ta tashi daga aiki. Ran shi ne mai mahimmanci. Misali na biyu yadda za ku daɗa fahimta, yanzu ka kawo duk wani biskit mai tsada a cikin kwali, an yi wa kwalin kwalliya, an yi kaza, da ka zazzage biskit ɗin ka cinye, me za ka yi da kwalin? Ya gama aiki. To ina ma a ce matasanmu suna ba wa rai mahimmanci sama da gangar jiki. Wata rana kamar yadda Hafizu Zahabi ya rawaito a ce ya kawo a cikin littafin Siyar A'lam an-Nubala, kissar Sasanal Kindi, Zazanal Kindi ne, wanda za ku ga idan ane wa Shata kirari, wannan mai kirarin Shatan yana cewa zaki kanin Sasana. To Sasanan Zazanal Kindi ne, tabi'i ne, yayi zamani da Abdullahi dan Mas'ud. Yaro ne dan DJ. Dan DJ da ma'anar DJ da kuke gani, kawai a zo unguwa a sa kiɗa a haurawa. Allah ya masa baiwan murya mai banƙaye. Wata rana kawai ya dasa DJ, ana DJ, sai ga Abdullahi dan Mas'ud ya zo wucewa, ya gani, ya tsaya yayi takaici, ya zubar da hawaye, ya ce ga abin mamaki, ga yaro mai daraja mai kima, Allah ya kimanta shi amma bai san darajar kansa ba. Shine Ibn Mas'ud sai ya faɗi wata kalma, ita ce sanadiyar shiryuwar Zazanar Kindi. Sai ce ina ma law kana sautuka hadha bil qur'ani lakunta anta ant. Yace ina ma wannan muryar da kake DJ da ita take ɗaukar hankalin mutane, da Qur'ani ka iya da ita kai da ka fi haka. To ana gama wannan dijen jikinsa ya sanyi, ya nemi Abdullahi dan Mas'ud. A ƙarshe dai ya zama cikin almajiran Ibn Mas'ud, ya zama gangaran ta fuskar iya karatun Qur'ani. To haka ya kamata samari su kasance. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tarar da samari a Madina, a Makka, ana cikin sharholiya da shaƙatawa da fantamawa. Ka'aba ita ce dandalinsu, kamar ka ce bakin ruwa inda ake zuwa a sheƙe aya, ‘yan mata su yo kwalliya su zo, samari su yo kwalliya, a hau ababen hawa na alfarma, a sako kaya na alfarma. Samarin Makka suna tsaka da wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. A hankali, a hankali, a hankali, Annabi sallallahu alaihi wasallama da shiriyar Allah da bayanai irin na manzo Allah suka rinka canjawa, suna canjawa. Su ne suka dawo irin su Mus'ab ibn Umair, wanda Mus'ab ibn Umair shine safir na farko na musulunci, ambasada na farko na musulunci. Mus'ab ibn Umair yana da mahaifiya international business woman, ‘yar kasuwar ƙasa da ƙasa ce, tana yi oda.
Kuma tana son sa, tana ji da shi. Malaman tarihi suka ce duk ƙasar da ta je za ta yi oda, bayan ta gama siye-siyenta, farkon abin da take tambaya ina kayan ado da ƙwalisa na samari don ta siyo wa ɗanta. Duk ranar da Mus'ab ɗan Umairu zai zo dandali na Ka'aba, to samari ba sa fitowa, saboda za a yi irin abin nan da ake cewa matso ka ji kunya, saboda kwalliya da ƙwalisa. Amma ana tsaka da haka ya gane ashe wannan ba ita ce rayuwa ba. Da manzo Allah ya zo da da'awar tauhidi, Mus'ab ya canja, ya komo kan turba ta daidai, turbar gina rai ba gina gangar jiki garwa ba. Mus'ab ya haddace da yawa daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Lokacin da mutanen Madina suke zuwa wajen Annabi a ɓoye ana tattauna yadda za a yi hijira bayan sun musulunta, sai suka ce ka ba mu wani cikin sahabbanka wanda ka yadda da shi ya je ya rinƙa koya mana Qur'ani ya nemi mana limancin sallah. Sai manzo Allah ya jinjina Mus'ab dan Umair ya ce bi su. Lokacin da Mus'ab ya je Madina, babu gidan da ba a samu wanda ya musulunta a hannunsa ba. Mutanen Madina kusan kaso 85 cikin 100 a hannunsa suka karɓi musulunci. Kan annabi ya je Madina, Mus'ab ya gama masa aikin, kuma saurayi ne matashi. Shine lokacin da aka zo yaƙin Uhud, manzo Allah ya san rayuwar da yake ciki ta gata, ta jin daɗi, ɗan attajira ne. Amma da aka zo yaƙin Uhud yana cikin sahabban farko farko da suka yi shahada. Lokacin da aka zo bayi da komai a jikinsa sai bargo guda ɗaya, bargon da in an jawo za a rufe masa kai da shi a matsayin likkafani, sai kafarsa ta buɗe. In an ja a rufe kafar sai kan ya buɗe. Sai annabi ya ce ku ja ku rufe masa kai, ku nemo ganye ku rufe masa kafa. Manzo Allah ya tsaya akan gawarsa ya zubar da hawaye saboda an yi asara. To irin waɗannan samarin su ne duniya take tunƙaho da su, su ne in aka rasa su duniya take shiga garari, su ne samarin da Allah yake amfani da su wajen saita al'umma. To amma za ka ga da yawa daga cikin samarinmu yau abin takaici ba irin wannan rayuwar suka fahimta ba. Imani ya fi komai zamowa abin wasa a wajensu, wanda imanin nan kamar yadda na gaya mana tun a farko, babu abin da zai yi a rayuwa in babu shi kuma ya kyau, babu shi ba zai yi ba. Me yasa Allah ya matsa mana da maganar imani, imani, imani? Saboda shi ne jigon rayuwa, shi ne jigon rayuwa. Da haka Ashabul Kahfi nasararsu ta farko, innahum fityatun amanu, samari ne kuma suka yi imani. Da haka dukkan saurayi in yi imani to ya kama hanyar tafiya. Ku kalli irin su Abdullahi ɗan Abbas, saurayi ne matashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya Ibn Abbas yana shekara 13 ko balaga bai ba. Amma tun annabi yana raye Ibn Abbas kwazansa ya bayyana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girka shi, ya yi masa kyakkyawar tarbiyya, wanda sanadiyar haka ya zama abin da ya zama. Cikin hadisin Tirmidhi, annabi yana jawo Ibn Abbas kusa da shi ya ce ya gula, yaro, haka annabi yake kiransa, ya gula, ya kai yaro, inni uallimuka kalimat, ina sanar da kai wasu kalmomi ka kiyaye. Ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye Allah sai ya kiyaye ka. Ka kiyaye Allah kar ka saba masa, ka kiyaye Allah kar ka kibin umarninsa, ka kiyaye Allah kar ka yi riƙon sakayyar kashi da amanar da ya baka. Ya hafazka, shi kuma zai lura da kai dukkanin wani abin da ya fi ƙarfinka Allah sai ya iya maka. Idza sa'alta fas'alillah, in za ka roƙa abin da babu mai yi sai Allah, to kar ka roƙe shi a wajen kowa sai a wajen Allah. Wa idza sta'anta, in za ka nemi taimako cikin abin da ba mai iya taimakawa sai Allah, fasta'in billah, ka nema a wajen Allah. Wa alam anna al ummata, kuma ka sani inda duk halittun duniya ijtama'u ala an yanfa'uka, za su haɗu akan su taimake ka, lan yanfa'uka, ba za su iya taimakon ka ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, Sai abin da Allah ya rubuta naka ne. Samari suna buƙatar wannan lakcar, suna buƙatar wannan ƙarfafa gwiwar, suna buƙatar wannan horon. Ka sani cewa yawa bayi da tasiri a gaban Allah. Duk yawan mai yawa in bai riƙe Allah ba aikin banza ne. In ba ka da kowa ka riƙe Allah to kai kai ne. Ku kalli Annabi Ibrahim yana matashin can da mutanensa suka ce sami ina fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, da haka ya rinjayi duniya. Yasa Allah ya ce inna Ibrahima kana umma. Ibrahim kai kaɗai gayya ne. Duk mutanen duniya sun haɗe masa kai, amma da yake shi ne yake tare da Allah, shi ya riƙe tauhidi, shi ya riƙe aƙidan musulunci, sai ya zama duk sun yi asara, shi kuma shi ya yi nasara. Wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsari. Sun nufin makirci da shi, Allah ya ce amma muka sa su suka yi hasara, su suka taɓe. Shi yasa za ku ga a Qur'ani sau da dama Allah yana cewa mu bi tafarkin Ibrahim, mu bi tafarkin Ibrahim, mu koyi da Ibrahim. Qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahima hanifa thumma awhayna ilayka an ittabi'u millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikeen. To da haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yayi rinjaye akan mutanensa tare da samartakarsa, amma saboda riko da imani. Ya ƴan uwa masu albarka matasa, mu sani cewa muna da daraja, muna da martaba a wajen Allah, kuma muna ɗauke da ƙalubalen al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira matasa, ya ja su a jiki, ya yi ayyuka na gina al'umma da su, kuma ya nuna musu ƙalubalen da ke tattare da su. Sau da dama za ka ji a hadisai manzo Allah yana ya ma'asharar shabab, ya ma'asharar shabab, ya ku taron matasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce, hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito da waninsa, ya ce lan tazula qadama 'abdin yawmal qiyamati min 'indi rabbih hatta yus'ala an arba. Ba wani bawa da zai wuce ta gaban zatin Ubangiji a ranar lahira sai ya amsa tambaya huɗu, kowaye shi. Tambaya ta farko, Allah maɗaukin sarki zai tambaye ka game da dukiyarka, ya ka same ta, ya ka kashe ta. Tambaya ta biyu, Allah zai tambaye ka game da lafiyarka, ya ka ƙarar da ita. Tambaya ta uku, rayuwarka, ya ka gudanar da ita. Tambaya ta huɗu, samartakarka, ya ka tsufar da ita. Kun ga waɗancan abubuwan da aka faɗa, akwai wanda ya ƙunshi samartakar. Yanzu rayuwarka, wa an umrihi fima afna, rayuwarka ya kaɓatar da ita. Ai rayuwarka samartakarka tana ciki, amma me yasa aka sake ware samartaka daban? Dan muhimmancinta. Kaga annabi bai ce za a tambaye yaro ba, bal ma cewa yaro ba a tambayarsa, a rufe alqalamu an salasin, daga ciki wa anis sabi. To haka nan manzo Allah bai ce za a tambaye ka tsufanka ba, amma sai ce za a tambaye ka me? Samartakarka. Saboda samartaka ta fi kowane zango na rayuwa mahimmanci, kuma ta fi shi haɗari. Yasa masu hikima suka ce duk inda ka ga dattijo to an yi saurayin mai arziki. Yanzu dattawa da muke gani a cikinmu masu farin gashi, samari ne da suka yi amfani da samartakarsu. Da ba su yi amfani da samartakarsu ba, da suka tsufa yanzu ba za ka gansu a irin nan ba. Da yanzu akwai wasu tsofaffin, amma suna ina? Ba a nan ba. Shi yasa masu hikimar zance suka ce in kaga dattijon arziki to an yi saurayin arziki, in kaga tsohon banza to an yi mai saurayin banza. Daga nan ya lalata rayuwarsa. Kamar yadda idan kaga an yi dattijuwar arziki to an yi budurwar arziki. Ma'ana tana budurwa ta gina rayuwarta, ta yi abin arziki, bata zama shaka tafi ba, bata zama irin 'yan matan zamani masu yawo da tsaraici suna bayyanar da tsaraici ba, bata zama ballagaza ba. A'a, ta zama budurwa mai tarbiyya, mai jin maganar iyaye, mai zuwa makaranta, mai ƙoƙarin haddace Alƙur'ani. To in ta girma shine zaka ga ta zama dattijuwa. Amma idan budurwa ce ba abin da ta sa a gaba sai yawon gidan biki, yawon club, yawon DJ, yawon kaza, ina da biki, To a ƙarshe sai kaga ta ƙare a tsohuwar banza. Da ka mi hattara. Yana daga cikin abubuwan da suke mai da saurayi bayan imani ya zamo nagari shine ba wa ilimi mahimmanci. Domin ba wata rayuwa da za ta yi kyau babu imani sannan kuma babu mai ilimi. Shi yasa dukkanin saurayin da yake so ya samu ɗaukaka a rayuwa, yake so ya kai ga gaci, bukatunsa su biya, to ya amfani da samartakarsa wajen neman ilimi, musamman kuma ilimin addini. Saboda me? Saboda alƙawarin da Allah ya yi zai ɗaukaka masu ilimin addini. Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Qul hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Yasa wani mai hikima ya ce al-ilmu zainun lil fatal muta'ali kasaili harbun lil makanil ali. Al-ilmu shi ilmi zainun kwalliya ce lil fatal muta'ali ga saurayi mai neman ɗaukaka. Kasaili harbun lil makanil ali, kamar yadda gudanar ruwa ba sa shiri da waje mai tudu, to haka ɗaukaka ba ta shiri da jahilci, ba za su taɓa haɗuwa ba. Ita ɗaukaka sai da me? Sai da ilimi. To shi yasa za ku ga shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah yake so ya ɗaukaka shi, farkon abin da ya fara ce masa yi karatu, ikra, ikra. Me yasa aka fi cewa saurayi yi karatu? Saboda shi yake da damar karatu. Lokacin da kake yaro wani abin ana faɗa ba za ka fahimta ba, ƙwaƙwalwar ba ta kai ta gane ba. Lokacin kuma da ka bari ka tsufa sai kaga ko kana son karatun kuma lokacin kama kara ba zai yi ba. Amma lokacin da kake yaro matashi to komai ya ji, kana da ƙwaƙwalwar da zaka fahimci komai in an maka bayaninsa, kana da idon da zaka ga komai tartar, kana da ƙarfin hannun da zaka rubuta. Amma kafin haka ba dole a samu haka ba, bayan haka kuma ba dole a samu haka ba. Shi yasa za mu ga Abdullahi ɗan Abbas bayan imani sirrin ɗaukakarsa shine ilimi. Yaro ne mai ƙwazo, mai hazaƙa, kullum yana bibiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da duk inda ya san zai samu fa'ida ta ilimi. Shi yasa tun yana yaro ƙarami yayi fice cikin mutane da ilimi, har ake masa kirari da habrul umma, tarjumanul Qur'an, babban malamin wannan al'umma kuma tafintan Alƙur'ani. Wanda Umar ɗan Khattab lokacin da yake halifa ya sanya Ibn Abbas cikin 'yan majalisar zartarwarsa. Ba dan shekarunsa sun kai ba, a'a yana saurayi matashi amma iliminsa ya kai. Ka iya cewa shi ne mafi ƙanƙantar 'yan majalisa a lokacin Sayyidina Umar, wanda har sai da ta kai dattawan Madina, sahabbai muhajiruna da ansar suna kishi, ya za a kawo musu wannan yaro su zauna da shi tare a majalisa, yana magana suna magana. Suka ce sa'an jikokinmu ne ma, ba wai sa'an 'ya'yanmu ba. To shine Umar ya ce musu, to shikenan za ku gane wannan yaron ba irin sauran yaran ku ba ne ba. Za kum fatal kahul lahu lisanun sa'ulun wa qalbun aqul. Ce wannan yaro ne da ilimi abokin tafiyan manya, yana da kwakwalwar haddacewa, sannan kuma yana da bakin tambaya, baya nauyi wajen neman ilimi. To shine har wata rana Sayyidina Umar a majalisa ya ce yau ina so mu tattauna akan wata sura ƙwaya ɗaya cikin surorin Alƙur'ani, ita ce suratul Nasri, idza jaa nasrullahi wal fath. Kowa ya faɗi abin da ya faɗa cikin manyan sahabbai. A ƙarshe sai Umar ya ce da shi, kai Ibn Abbas me zaka ce? Sai Ibn Abbas ya faɗi tasa magana, sai ya ce wallahi wannan abin da ka faɗa ni ma shi na sani. To tun daga nan manyan Madina, manyan sahabbai muhajiruna da ansar suke girmama Ibn Abbas, suka cire masa hula kamar yadda ake faɗa. Da haka lallai lallai saurayi in yana so ya zama wani to ya riƙo da ilimi. Magabata suna cewa man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man arada al akhirata fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma jami'an fa alaihi bil ilmi. Duk wanda yake so ya fice a duniya ya riƙa ilimi, duk wanda yake so ya fice a lahira ma ya riko da ilimi, duk wanda yake so ya fice a biyun ma to dai ya riƙe ilimi. Ilimi shine sirrin ɗaukakar wannan al'umma. Ilimi shine sirrin ɗaukakar bil'adama ma baki ɗaya. Ku kalli ƙissar Annabi Adamu da mala'iku, Adamu bai fi mala'iku biyayya ga Allah ba, bal ma bai kai su ba, domin Allah ya yi wa Adamu shaidar laifi, amma ya wanke mala'iku cewa ba sa laifi. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Amma shi ku Adamu sai Allah ya ce wa laqad ahidna ila adama min fanasiya min qabl fanasiya wa lam najid lahu azma. A wani wajen ya ce fa asa Adamu rabbahu fagawa. Kaga Allah ya tabbatar da Adamu mai sako, su kuma ya wanke su. Amma tare da haka ba a ce Adamu yi musu sujjada ba, sai aka ce ku ku yi masa sujjada. Me yasa haka? Su ba sa sako, shi yana sako. Shi bai saba, shi ya saba, su ba su saba ba. Shi yana yankewa daga tasbihi, su ba sa yankewa, amma duk da haka su su sujjada gare shi. Saboda me? Wa allama adama al-asma'a kullaha thumma ardahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Qala ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim falamma anba'ahum qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. To da ilimi ne yasa mala'iku suka faɗi gaban Adamu suka yi masa sujada. Ilimi ne yasa Adamu ya fi mala'iku daraja a wajen Allah. Abinda wannan yake nunawa, in dai ɗan adam zai iya kera mala'ika saboda yana da ilimi, to ɗan adam zai iya kera ɗan uwansa ɗan adam da ilimi. Domin wanda ba halittar ku ɗaya ba ma kana iya finsa in kana da ilimi. To kaga duk mai hankali da tunani ba zai sakaci da wannan ba. Duk saurayin da kaga yana wasa da ilimi, to ya so ya wahala a rayuwa, ya so ya gadarwa da kansa takaicin rayuwa, ko ya sani ko bai sani ba. Idan kaga mutum yana wahala a rayuwa, jahilci ne, ba wani abu sama da wannan. Inda ilimi babu wahala a rayuwa. Larabawa suna da karin magana suka ce la faqara ba'dal ilmi. In dai an yi ilimi to kakarka ta yanke saƙa haɗinki, ba a talauci in an yi ilimi. Amma ka ga mutum yana cikin baƙin talauci ko shi kaɗai ko al'umma duka, to jahilci ya ja musu. Shi yasa za ku kuma shi yasa rayuwa sai ta wahala da mutane. Yanzu bari in ba mu wani misali. Turawa duk motsin da suka yi sai su ce Afirka mun yi yawa, mun yi yawa, mu ci ma zaune ne, mustahalikuna ne, consumers ne. Mu sai dai mu ci, mu sai dai kaza, mun yi yawa. Kun san duk wannan kukan yawan da Turawa suke mana? Najeriya, Afirka ita tafi kowace ƙasa yawa. Afirka, shi yasa ake ce mana uwar Afirka. Uwar ba ta faɗin ƙasa ba ce, ta yawan mutane ce. To har yanzu Najeriya lissafinmu bai wuce miliyan 300 da ɗan ɗoriya kaɗan ba, ko da 20 in yayi yawa da 50. Amma kun san China yawansu nawa ne? China, in ban manta ba, ko a 2016 alƙalma suna cewa mutanen China mutum biliyan 1 ne da miliyan 700. Biliyan 1 da miliyan 700. Ma'ana ko ƴan kan ma mu na China ba mu kai ba. Ƴan kan ma ba mu kai ba. Wannan miliyan 700 ɗin ta China, in ba kai wasa ba sai ka kwashe ƙasashen Afirka wajen guda nawa ba su kai ta ba. Gaba ɗayan mu. To amma ka taɓa jin ko da wasa Turawa suna cewa China ta yi yawa a rage? To me yasa? Saboda suna da ilimi. Ba taron tsintsiya ba shara ba ne, mu taron tsintsiya ne ba shara. Taron tsintsiya ne ba shara. Shi yawa idan mai amfani ne ana so, amma in yawanka ya zama ba mai amfani ba ne, to sai ka damu kanka ma. Ba wani ya dame ka ba, sai ka damu kanka, irin yadda muke damun kanmu da kanmu a yau. Yana daga cikin abin da yake kawo hatsaniya a cikinmu, kaga wasu abubuwan ba a yi a wasu ƙasashen, amma mu a nan ana yi. Saboda me? Saboda mafi yawancin mu jahilai ne. Mafi yawancin mu jahilai ne. Me ake nufi da jahili?
Wanda a yaren Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce jahili shine wanda baya iya rubuta, baya iya ne karanta. To mu ɗauki wannan ƙa'idar da duniya ta yadda da ita a zamanance, cewa jahili shine wanda baya iya karanta, baya iya rubuta. Ka zo ka ɗauki wannan ƙa'idar ka ɗabbaƙa ta a kanmu, ka yi amfani da ita a kanmu, ka gane. A yau duk lokacin da za ka samu mutum 100 a cikinmu, to insha Allahu da wuya ka samu 20 suna iya karanta, suna iya rubuta. Ban ce maka wanda ba sa zuwa makaranta ba, har masu zuwa makaranta. Mu nan malaman makaranta ne, muna gani ana yin jarabawa, wata jarabawar ba ka da yadda za ka iya duba ta, ba ta karantu ba, ko juya ta kai ba za ta karantu ba. Sai ka ɗauka ko rubutun cana ne ya kalli ƙasa, ƙila in ka kifa shi zai karantu, amma ba zai karantu ba. Wannan shine halin da muke ciki. Da yawa kawai tausayin yara ake yi su wuce su wuce don kar su tsaya. To wannan shi yasa rayuwar mu a yau talauci yayi mana yawa, gaba ta yi mana yawa, hasada ta yi mana yawa, ƙiyayya ta yi mana yawa, komai namu daban. Saboda me? Yawan jahilanmu. Da ma 50-50 ake yi, 50-50, jahilai 50, masu ilimi 50, wallahi rayuwarmu da ba haka za ta tafi ba. Ban ce maka babu ƙasar da ba jahilci ba, babu ƙasar da ba jahilai ba, amma duk ƙasar da kaga ta ci gaba sai da masu iliminta suka haurawa jahilanta yawa. To amma mu ku a Najeriya, musamman Najeriya ta Arewa, abin ba haka ba ne ba. Jahilanmu sun ninka masu iliminmu biyu ko ma sun shiga uku. Shi yasa al'amuranmu suna da wahala. Matuƙar muna so mu fita daga wannan ƙangin, to lallai sai mun mayarwa da ilimi hankali, sai mun ba wa ilimi muhimmanci. Sannan idan aka ce ilimi, ya ɗan uwa, kar mu ɗauki ilimi dole na sana'a ko dole sai mun yi aiki da karatu. A'a, iya sana'a ilimi ne, an gane ko? Karatu da rubutu ilimi ne, an fahimci wannan? Sana'ar hannu ilimi ce. To ya zama lallai lallai kada ya zama a rayuwa kana rakiya, a ce a wayi gari ka tashi awa 24 baka san ina za ka ba. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce, ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Kai a hasasi a ihsa'iyya, ƙididdiga ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wannan barazana ne ma ga zaman lafiya, barazana ne ga me? Zaman lafiya. In dai mutum zai wayi gari awa 12 daga huduwar alfijir zuwa faɗuwar rana bai da wani abin da zai yi, ai magana ta lalace. Shi yasa za ku ga samarin da za su iya tada gari su yi fitina, muna nan da su bila adadin, wanda kuma time bomb ne, time bomb ne. Ma'ana abu ne wanda idan ba Allah ne ya kare mu ba, ba dan kariyar Allah ba, to ai da ba mu isa mu kwanta mai bacci ba. Muna da irin wannan jari na samari, ba su da abin yi, ba a rabu, ba boko, ba sana'a, kuma ka ce za a kwanta a lafiya a tashi? Ai in ba kariyar Ubangiji ba, ba wani wanda zai yi tunanin za a yi haka. To da haka dai ina jan hankalin samari ƴan uwana akan lallai lallai mu ba wa ilimi muhimmanci, ilimin sanin addinin mu, ilimin sanin yadda za mu bauta wa Allah subhanahu wata'ala, da kuma ilimin sanin rayuwa. Wannan shine gudunmawar da za mu ba wa al'ummar mu ta biyu, gudunmawar da za mu ba wa al'ummar mu ta biyu. Kaga duk wannan gudunmawoyin da muke faɗa, za ka ga kamar kanka kake wa ko? To amma a lokaci guda ɗin al'ummar kakewa. Domin in ka gyaru, al'ummar ce ta gyaru, in ka lalace ba, ita ta lalace. Yasa Bahaushe ya ce yi wa wani yi wa kai, hana wani hana kai. Wani zai ce to ba rayuwa ta bace, sai kuma me? A'a, rayuwarka ba kai kaɗai Allah ya ka rayu ba. Shi ɗan adam Allah ya yi shi na mutane ne. Akwai halittar da zaka ga Allah ya yi ta ita kaɗai take rayuwa, ba ta haɗuwa da wani. Wasu zaka ga an yi su a cikin kogo, wasu an yi su a can wasu ramuka, sai ka haƙa rami ma zaka fito da shi. Shi haka aka yi shi ya rayu shi kaɗai. Amma shi ɗan adam ba na shi kaɗai ba ne ba. Dole ne kana buƙatar wani, wani kuma yana buƙatar ka.
Da haka wani abin da zaka yi zaka ga kamar kanka kakewa, amma a lokaci guda kuma wani kakewa, al'umma kakewa. Yanzu idan muka ce ka yi karatu, karatun nan zai yi kai kaɗai? Ba zai yi ba. Dole sai ka haɗu da malami, shi ma sai ya haɗu da kai, sai ya amfana da kai, sai ka amfana da shi. Kuma dole in ka yi karatun nan kai ma sai ka karantar da wani, ko ka sani ko baka sani ba. Ba wai dole sai ka shiga aji kana karantarwa ba, in dai ka yi karatu to sai an amfana da kai, kuma kai ma ka amfana da wasu. To haka ne idan muka zo muna maganar sana'a, dole ne a sana'a sai ka amfana, sai ka amfanar. Kaga hidima ce ta al'umma. To sannan mataki na uku ko abu na uku da za mu ba wa al'ummar mu gudunmawa da shi shine tabbatar da zaman lafiya a cikin al'umma. Matashi makamashi ne na fitina. Yau ka ga duk ayyukan da ake na ta'addanci ba za ka ji tsofaffi a ciki ba. In ma ka samu samari 10, to bai fi ka samu tsoho ɗaya ba. Shi kuma tsohon sai dai a ce ajiya yake musu, amma ba da shi ake ba. Amma duk wani aikin ta'addanci yau da za a kama masu yi, za ka samu suwaye? Samari ne. Yanzu ka kalli Boko Haram, suwaye 'yan Boko Haram? Samari ne. Ka kalli bandit, suwaye bandit? Samari ne. Kidnappers, suwaye kidnappers? Samari ne. Ƙwacen waya, suwa masu ƙwacen waya? Samari ne, ba tsofaffi. Ka kalli Lakurawa, suwaye Lakurawa? Samari ne. Ma'ana da samartaka, military age, shekarun soja 35 zuwa ƙasa ɗin nan, to a nan rigima take a rayuwa. Da yawa daga cikin samari wannan lokacin ya ruɗe su, sun shiga wasu hanyoyi marasa kyau sakamakon waɗancan abubuwa guda biyu na baya da suka samu matsala: rashin imani da rashin ilimi. Domin rashin imani shi zai sa ka faɗa cikin abubuwa na saɓon Allah. Rashin ilimi shi zai sa ka cutar da wani, ka haifar da fitina. Kana ganin kamar kai ba ruwanka, kamar kai rayuwarka kake yi, kana da ƴancin ka rayu yadda ka ga dama. A wannan rashin hankali ne, rashin tunani ne, jahilci ne. Duk mai ilimi ya san zaman lafiya ya fi komai a rayuwa. Ba abin da ɗan adam yake buƙata in ka cire rai da lafiyar jiki sama da kyan halitta. Amma sun ɓata kansu da shaye-shaye, sun ɓata kansu da faɗan daba. Wani ƙafarsa Allah ya san adadin karayar da aka yi masa. In yau ka zo ka haɗa mu da su sai ka ɗauka kakannina ne, nan ku sa'annin haihuwata ne. Da haka saurayi ya zama makamashin zaman lafiya, ba makamashin kunna wutar fitina ba a cikin al'umma. Wanda wannan ba zai yi ba sai saurayi yana da ilimi, yana da sana'a yi. Sana'an nan kar ka jira cewa wani ne zai koya maka. Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu a da, su kan su suke koya wa 'ya'yansu sana'a. Lokacin da muke cikin hayyacinmu, zaka ga garin Kano kowace unguwa da sana'ar da suka shahara da ita. Akwai unguwannin 'yan boko, amma kowace unguwa zaka samu akwai me? Akwai sana'a. Majema, soran ɗinki, dukawa, masaƙa, duk sunayen sana'o'i ne kuma ana yi. Kuma wata hikimar Allah, iyaye a da suna gadarwa da 'ya'yansu sana'o. Idan mutum ya gaji jima a gidansu, to wannan sana'ar a kanta suke tun iyaye da kakanni. Rini suka gada, a kanta suke tun iyaye da kakanni. Ɗinki suka gada, a kansa suke tun iyaye da kakanni. Amma yanzu sai ka rasa ina muka fito, ina za mu muka dosa. Yanzu za ka zo ka ce da mutum, wai me kake yi, me sana'a ka? Ce buge-buge, kamar wani mahaukaci. Buge-buge? To walda kake yi ko kafinta ne kai? A'a, wai buga can buga can shi ne. Kaga bai san inda yake ba. To yanzu wannan ya za a iya tarbiyyanci wani? Ya za a iya gadarwa da wani? Ne zai gadar masa? Wallahi summa tallahi Allah ya sani, iyayenmu sun ɗora mu akan tsari mai kyau, kakanninmu sun rayu rayuwa mai kyau. Zaka ga yaro idan gidansu ana saƙa, tun yana ɗan ƙarami yana zama yana ganin wannan saƙar, har ya zo yana kamawa yana yi. Yaro in ana rini a gidansu ana fita da shi baba ya je ya ga rini. In ana ƙira a gidansu tun baya iya ɗaukar guduma ana shigo da shi maƙera, In tela ne ana yi a gidansu, tun ƙafarsa ba ta taɓa ƙafar keke ana yi masa ciko da matashi ya hau. Amma yau duk babu wannan. Yau za ka samu mutum zai ba ɗansa abinci da safe da rana da daddare. Da safe ya tafi aiki kuma ya bar shi a unguwa, ya ciyar da shi kuma ya tafi. Kaga ya aje shi ya zama me? Fitina ga al'umma, fitina ga al'umma. Domin shi yaro in yana wannan shekarun na balaga, to haɗari ne da shi. In baka kama shi ka kai shi inda zai yi alheri ba, to sheɗan zai ja shi zuwa ga sharri. Shi yasa waɗanda suke ƙinmu da kuke gani, maƙiyanmu, babban abin da suka sa a gaba na yaƙanmu shine lalata waɗannan samarin. Lalata waɗannan samarin. Kuma ba yanzu ba aka shirya wannan abin, daɗaɗɗen shiri ne, daɗaɗɗen shiri ne. Al'ummar kudu sun daɗe da yin shirya su gama da mu tun bayan yaƙin Biyafara, tun lokacin da aka yi wa Inyamurai raga-raga sakamakon abin da suka yi na ta'addanci ga wannan ƙasa. Tun wannan lokacin suka bazamo suka shigo cikinmu, suka rinƙa shiga lunguna da saƙunanmu suna buɗe kemis kemis, ba don sun yi karatun lafiya ba. Mu kuma saboda kyan zuciyar iyayenmu da kakanninmu ta karɓar baƙi, aka saki jiki da su. Yanzu sai ka je ƙauyen da za ka sha mamaki, sai ka je ka tarar da Inyamuri a can. Ba mai taɓa shi, ba ruwan kowa da shi. Kai baka isa ka yi nutsa ka shiga yankin su irin wannan ba. To da wannan ne neman arziki ya kawo su, madalla da wannan. Amma tun wancan lokacin suke siyar da baliya, ƙwayar sa bacci, suke lalata samari tun su Benylin da Totalin da kodin ba su zo ba. Tun wancan lokacin. Da wuya ne ka je ka tarar da ƙauye baka samu wani wanda ya ɗan haukace ba saboda ƙwaya. Tun wancan lokacin an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. To yanzu kwa gashi nan abin ya fito a fili. Duk waɗannan ƙwayoyin kayan maye su suka kawo mana su. Ba wani ɓoye-ɓoye, su suka kawo su, su suke siyarwa. Sai aka yi rashin sa'a, marasa manufar cikinmu wanda kuɗi ne kawai a gabansu suka zame musu dillalai, su karɓa su shigar musu da su. In masu mulki ne, in an zo za a yi zaɓe su ba su gudunmawa don su rinƙa ɗaga musu ƙafa da sauransu. Ba komai ne target ɗin ba, waɗannan samarin su zama 'yan ƙwaya don gaba ba za su amfana wa kansu komai ba, bare su amfana wa wani. Babu iskancin da ke lalata mutum irin iskancin shaye-shaye, wanda yau shi ya fi addabar samarinmu. Duk wani iskanci da ka san mutum ya yi a rayuwa, idan ya daina zai iya zama liman, baka sani ba. Ɗauki cewa yawon banza yake na neman mata, idan ya tsallaka ya tafi wani ƙauye ma sai ka ɗauka ba shi ba ne. Amma iskancin shaye-shaye lalata ka yake yi, baka amfani kanka ba bare ka amfani wani. Amma dukkan wani iskanci da ka sani mutum zai iya yin sa kuma yana amfanar da kansa, kuma ma wani yana amfana da shi, amma banda iskancin shaye-shaye. To ku duba ku ga babu abin da ya mana raga-raga kuma yake yi mana dan ba dainawa ba irin wannan shaye-shaye. Kuma shaye-shayen nan dalilai ne da yawa suke jawo shi. Daga cikin dalilan nan akwai damuwar rayuwa. Da yawan samari da suka shiga shaye-shaye da 'yan mata, damuwar rayuwa ce. Wani ya gama karatu ba sana'a yi. Wanda zaka ga waɗannan samarin namu na arewacin Najeriya da suke fama da wannan damuwar, ai ba su kaɗai ne samari a Najeriya ba. Amma me yasa su kaɗai ne wannan damuwar ta fi damu? Saboda waccan tarbiyyar ta iyaye da aka sauka daga kanta. Tarbiyyar koya wa yara ne sana'a da jan su a jiki. Wanda zaka ga su sauran ƙabilun Najeriya har yanzu suna da wannan. Har yanzu suna da wannan. Za ga suna jan yaransu a jika, suna kai su kasuwa, suna koya musu sana'o'i da sauransu. Ƙaramin misali yanzu da a ce za ka duba a unguwanni, ai muna samun ƙabilun da ba namu ba wanda suke zaune tare da mu. Za ka ga wata tana soya ƙosai, wata tana soya doya. Za ka ga ‘yarta ta je kusa da ita. Ko jami'a yarinyar za ta tafi, sai ta zo ta yi wa babarta wannan ƙulla ƙosan, sannan kuma daga baya ta tafi jami'a. Wata za ka ga ta je jami'ar ta dawo kuma ta taya babarta zama sai da biredi.
Kaga mata kenan ana koya musu ne sana'o'i. Mazan su kuwa haka zaka rinka ganin su, wancan bakanike ne, wancan menene, wancan, duk ƴaƴansu suna wajen sana'a. Amma mu yaran mu ina, duk ba wannan. Ba wannan. Ba a jan su a jika, ba a koya musu sana'o'i. Sannan a lokaci guda kuma ga son jin daɗi, son jin daɗi na wuri da ba a son a sha wahala, wanda duk wannan rayuwar ba za ta yi ba sai da waɗannan abubuwa. So da haka dai samari, a wannan matakin shawarar da nake baku, lallai lallai ku samu ƙungiyoyi na samari na zumunci. Duk wata unguwa a ce akwai samari na unguwar wanda za su ƙulla ƙawance da juna wajen taimakon kai da kai da kuma ciyar da unguwarsu gaba, da yaƙi da miyagun ɗabi'u da kuma tabbatar da zaman lafiya. A ƙarƙashin wannan ƙungiyoyin samari za su samar da ajujuwa na ƙarar juna ilimi. Da daddare ne bayan sallar isha, a tsakanin magariba ne da isha, a bayan sallar asuba ne, a samu wani wanda ya fi kowa ƙwazo ƙila a lissafi ya zo ya rinƙa karantarwa. Ko ku ba zai karantar da ku ba, ƙannenku da suke zuwa karatu, darasin da ya fi kayar da yaranmu a makarantu turanci ne da lissafi. In an samu wani mai ƙwazo a unguwa a tattaro yara ya rinƙa koyar da su. Samarin da suka tashi matasa a rinƙa yin asusu. Yana daga cikin abin da aka bar mu a baya, wanda shi ma yana daga cikin tarbiyyar iyayenmu a da. Shine zaka ga akwai tarbiyya ta me? Ta taimakekeniya. Samari zaka samu suna yin wani asusu i junansu. In bikin wane ya zo ne a dafa masa, in kaza kaza ne a dafa masa. Duk yanzu samari da yawa sun daina wannan. Wanda a wannan ƙawancen, a wannan ƙungiyoyin za ka amfana da ‘'yan uwanka da yawa za su amfana da kai. Akwai abin da zai taso maka na hidima kai ba za ka iya ba kai kaɗai, amma da ‘'yan uwanka sai ka ga Allah ya taimake ka. Wancan ma haka, wancan ma haka. To sannan a lokaci guda za ku rinƙa samu a cikin ku waɗanda suka ɗan saki layi, wane ya ɗan fara shaye-shaye, ba zira masa ido za a yi ba, ba ƙyamatarsa za a yi ba. Idan wani ya fara shaye-shaye a unguwa, ba kowane uba zuwa zai kira ɗansa a gida ya ce to kaga wane ya fara shaye-shaye ba kai ba shi ba, haka wannan kuskure ne. A'a, a lokacin ne kuke zama da ku da shi, ku nuna masa ƙauna, ku jawo shi, ba ku watsar da shi ba. Sa'anninku ne, sai sun fi jin magana ku sama da magana kowa. To idan da za mu yi wa kanmu haka, to za mu ga abubuwa da yawa mun kawo ci gaba a cikin al'ummarmu. Idan wani abu ne na rashin tsaro ya taso, a ga samari a gaba su je su jawo hukuma su sanar da ita, a unguwarmu akwai matsala kaza, akwai matsala kaza, mun yi iya ƙoƙari wajen mu magani tafi ƙarfinmu, hukuma ki shigo. A unguwarku ne aka samu wani macuci wanda yake dillalin ƙwaya, yana saiwa da yara ƙwaya, a je a yi masa nasiha, in ya ƙi a je a haɗa shi da hukuma, a tashe shi daga unguwar. Ku ku ne gatan unguwar, unguwarku ce, mahaifarku ce. To matuƙar matasa ba su ɗauki wannan gabaran ba, ba su ji wannan nauyin a wuyansu yake ba, to na farko sun ha'inci kansu, sun ci amanar samartakarsu, sun ci amanar mahaifarsu, kuma sun lalata al'ummarsu. Haka dole ne matasa ya zamo cewa akwai haɗin kai a tsakaninsu, akwai zumunci, akwai taimakekeniya, akwai ƙaunar juna, akwai ƙarfafar juna wajen ayyukan rayuwa. To sannan yana daga cikin abin da za ka amfana hatta a gwamnatance yanzu, shine ta hanyar waɗannan ƙungiyoyin na matasa, ƙungiyoyi na ci gaban al'umma, ƙungiyoyi na taimakon kai da kai, na ayyukan gayya, sai kun fi cin gajiyar gwamnatoci sama da zaman ku na ɗaiɗaiku. Yanzu wani zaka ga shi kaɗai bai taɓa amfanar gwamnati da komai ba, saboda kai kaɗai ne, ita gwamnati ba ta mu'amala da mutum ɗaya. Amma duk yadda za ku tafi ku 20, ku 30, ku 50, ku 100, ku 1000, dole kowa ya saurare ku. Ko gwamna ne yau aka ce ga wasu matasa daga shekan mai ɗaki mutum 1000, dukkaninsu sun gama karatun sakandare, Dukkaninsu suna da kwalin diploma, ko dukkaninsu sun yi digiri, ko dukkaninsu suna da katin ɗan ƙasa, ko dukkaninsu suna da katin zaɓe. Ai dole ya saurare ku. Waɗannan ba abun yarwa ba ne. Amma ba ma yin abin da za mu kai. Wallahi ba wai gwamna ba, wallahi ko shugaban ƙasa yanzu ya samu labarin matashi 1000 a Kano, kowa da katin zaɓe, billahi lazi sai ya turo muku wani sanata ya zo ya zauna da ku. Amma mun zauna a watse, a wargaje, shi yasa muna da amfanin amma ba mu san shi ba. Muna da abin da za mu iya amma ba mu bi hanyar da za mu yi ɗin ba. Mun zama taron tsuntsiya babu shara. Irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, a ƙarshen zamani za ku zama shirme, za ku zama kumfar kogi. Sahabbai suka ce, aw min qillatin nahnu yawma idhin ya rasulullah? Ƙarancin mu zai sa mu zama haka? Kowa ya ɗebo shara ya jefo ya watso kanmu? Sai manzo Allah ce, a'a, bal antum kafirun, kuna da yawa, lakinnakum gusa'un ka gusa'is sayli. Matsalar kumfar kogi ne, yawan naku baya amfana komai. Yau duk maganar yawa da za a ce arewacin Najeriya, arewacin Najeriya, musamman ma jihar Kano. Amma ina yawan namu? A yau ba ma iya cewa cas a Najeriya, saboda kumfar kogi ne, zaman ƴan marina ake, kowa ya kalli gabansa. To lallai idan muna so mu amfanar da kanmu, mu amfana a wannan rayuwar, mu ji daɗin rayuwa, mu tafi mu bar abin da ake kira legacy, to sai mun yi amfani da samartakanmu wajen shuka alkhairi. Yanzu duk wani saurayi da ka sani ko dattijo da kake jin sunansa cikin 'yan baya, ka je ka karanta tarihin rayuwarsa. Yanzu a cikin mu ai akwai masu ra'ayin malinta ko? Ku je ku karanta rayuwar malamanmu na da, irin yadda muke samartaka a yau haka suka yi tasu. Ai a cikin mu akwai samari 'yan kasuwa ko? Ku je ku karanta tarihin 'yan kasuwanmu na da, wanda akwai ragowar su har yanzu, irin su Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya ƙara masa lafiya. Zai wahala yanzu ka samu saurayi ɗan kasuwa mutum 10, mutum 15, 20 su ce sun je gida Alhaji Aminu suna so su yi interview da shi ya ba su tarihin rayuwarsa. Ai dai ka san a layin da yake ya ɗaga tuta ko bai ɗaga tuta ba? Ai a cikinmu akwai matasa masu siyasa. Je ka jami'o'i ko kwaleji kwaleji inda aka yi rubutu akan Malam Aminu Kano, ka ɗauki littattafan da aka rubuta da gwagwarmayar Malam Aminu Kano, ka karanta rayuwarsa don kai koyi da shi. Ai dai ka san Aminu Kano a layinsa ya cire tuta. To haka ake rayuwa. Wa kake so ka zama? Karanta tarihinsa, karanta rayuwarsa, wace gwagwarmaya ya yi. To da haka ake ɓullewa. Amma kai kawai kana kaza da ka kake tafiya, to ba yadda za a yi ka kai ga gaci a irin wannan tsari. Da haka lallai matasa muna da buƙatar yau mu ba wa kanmu da kanmu gudunmawa, kuma muna da buƙatar mu ba wa al'ummar mu gudunmawa. Kar mu zama masu raina sana'a. Ko mun ƙarancin sana'a ya fi me? Ta fi sata, ta fi bara. Ko mun ƙarancin sana'a ta fi sata, ta fi me? Bara. Kuma abin da da yawa ba ma ganewa, mun ɗauka wai sana'a ce take ba da kuɗi. Ka san akwai mutanen da da yawa sun ɗauka haka. A'a, ita sana'a ba ita take ba da kuɗi ba. Shi kuɗi sirrin Allah ne. Kai dai nemi. Shi yasa Bahaushe ya ce mai nema yana tare da samu. Yau sai ka ga wata babbar sana'ar da ake ganin duk mai yin ta sai yayi kuɗi, sai ka je ka ga wani talaka talak a cikin ta. Sai ka ga sana'ar da ake raina masu ita, sai ka ga wani fitaccen mai kuɗi a cikin ta. Shi yasa Bahaushe ya ce sana'a sa'a. Amma yau samarinmu su kawai ina za a samu kuɗi duka ɗauka. A'a, ba a haka a rayuwa ya ɗan uwa. Sai an sha wuya akan sha daɗi. Haka Mamman Shata ya faɗa ko? Ya ce ku ƴan yara gumina nake ci. Don haka za ka ga wani kana sha'awarsa amma baka san wahalar da ya sha ba. Yanzu bari mu baku labarin wani abokina, gashi yana da kamfani kusa da ku, Garba Ƙarfe. Abokina ne, wata rana muna hira da shi yake bani labari. Yana cikin matasan da suke masu ƙananan shekaru kuma Allah ya bashi kuɗi. Yake ce mun, ya ce malam, ina kyautata zaton muna aikin hajji muke wannan hirar da shi. Yace malam, wato mutane suna da ban mamaki, yaran mu matasa suna da ban mamaki. Su dai kawai su ji daɗi, su ji daɗi, su samu kuɗi.
Ya ce wallahi Allah ya san yadda muka je Legas ba a bodin tirela ba. Ya ce ka san tsakanin bodi da kan wannan wajen? Ya ce wallahi mun sha zuwa Legas a nan. Mun sha zuwa Legas a nan. Kaga duk mutumin da zaka gani daga nesa kai sha'awarsa, je ka tambayi rayuwarsa, ya aka ya zama haka. Ita rayuwa haka take, tana da sirri, tana da littafi ne da bango da ciki da tsakiya da sauransu. To da haka dai matasanmu, matuƙar muna so mu yi nasara, to mu cire san jiki, mu cire mutuwar zuciya, mu cire lalaci, mu cire kasala, mu ji cewa kowa a duniya ɗa ne, haihuwarsa aka yi tsirara ya zo duniya. Riƙo da sababi ne yasa ya zama abin da ya zama, mu ma kuma za mu iya zama insha Allah. Yau kai da kake da imani, kai da kake da Allah, har ne ma wanda bai yarda da Allah ba ya zama abin da ya zama, bare kai. Amma me yasa ya zama? Saboda ya riƙo da sababi, kai kuma ka ƙi riƙo da sababi. Ubangiji ya ce wallazina jahadu fina lanadiyannahum subulana. Duk waɗanda suka yi ƙoƙari wajen neman abin da ke wajen mu, mu kuma za mu ba su, za mu ɗora su akan tafarki. Mai hikima ya ce bi jiddi la bi jaddi kullu majdi, wa hal jaddun bila jiddin bi munjidi. Ya ce bi jiddi, da ƙoƙari na, la bi jaddi, ba da kakana ba, kullu majdi, na samu duk ɗaukaka ta. Ya ce wa hal jaddun, yo kaka zai yi bila jiddin, ba ƙoƙari, bi munjidi, ya kai ka gaci? Ba zai yi ba. Malam Aminu Kano ya ce laisal fata mai yaqulu kana abi, innal fata mai yaqulu ha ana. Da kaji saurayi yana ni dan wane ne, ni babana wane ne, kai to kai masa kuka. Abin da ake so ka ce kai ne wane, ba babanka ba. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malu. Lalaci ne da karaya da mutuwar zuciya take so take sa ka rinka cewa ai ni babana ya zama wani. A'a, ko shi mahaifinka zai fi so a ce kai ne ka zama wani, kuma za ka iya zama. Me yasa baka zama ba? Kai ne baka shirya ka zama ba. To da ka samari, mu so junanmu, mu haɗa kai da junanmu, mu ba wa junanmu shawarwari na alkhairi, kada mu zama masu sare gwiwoyin junanmu. Yanzu wani da ya ji wannan wa'azin zai masa allura, to amma ku sani ɗan adam yana da wani abu, baya so a yi masa dariya, baya so a yi masa dariya. Yanzu da ka je ka fara wata sana'a dan ka gyara kanka, wani sai ya fara ma dariya, to dariya sai ta yi. A'a, duk mutumin da ya maka dariya yau, in dai kana abu mai kyau, yi haƙuri, gobe kai ne za ka yi masa dariya. Wallahi gobe kai za ka yi masa dariya, sai ya dawo ƙarƙashinka. Ina yaro ƙarami, lokacin mahaifina yana kasuwanci a kasuwar Singa. Idan na tashi daga makaranta, lokacin na junior secondary school a Gwammaja, Tijjani Usman, ya sai mun keke, sai in bi shi kasuwa. Idan na je kasuwa wajen ɗaukar kaya da taya shi aiki, da hannuna sai ya rinƙa fashewa. Idan na dawo gida sai in nuna wa kakata, ce kin ga yadda hannuna yake? Sai ta ce yi shiru, duk wanda ya kantar hannu baya ta zuci. Duk wanda ya kantar hannu baya ta zuci. Amma in ka guji kantar hannu, to za ka yi ta zuci, ita kuma ta fi illa, ta fi illa. To dole ne sai mun cire wannan son jin daɗin da lalaci da kaza da wai wani karye mana dariya. Wani dariyar da yake maka ba wai dan gazawarka ba ce, dan shi ba zai iya kamar ka ba ne. Kar ka ɗauka duk wanda ya maka dariya kai yake wa dariyar, kansa yake wa dariya, wani bai sani ba. Kuma Ubangiji ya ce falyadhaku qalilan walyabku kasiran jaza'an bima kanu ya'malun. Kyale su su dariyar ƴar kaɗan ce, amma kukan yana nan da yawa. Kada mu yadda da zaman banza. Lallai lallai mu tashi mu zama ƴan gwagwarmaya ta neman ilimi, ta yaɗa alkhairi, ta taimakon al'umma, ta.
Ta sana'a. Wani Alaramma mai hikima, kullum idan ya zo wucewa a hanya bayan an je kisƙali, kisƙali shine kamar inda ake karatu a bayan gari da rana, da yamma sai a dawo cikin gari tsangaya sai a kwana. To alaramman nan idan ya taho daga kisƙali yakan wuce majalisar samari suna hira, sai ya wuce kuma wata makarantar allo ta cikin gari, ita kuma ana ƙwamin karatu. Idan ya zo wucewa sai ya ce wa waɗannan masu hirar ana shewa samari, sai ya ce sannun ku da aiki. In ya je wucewa ta wajen waɗancan masu karatu sai ya ce sannun ku da hutawa. To akwai almajiransa da yake riƙe masa buta, ran ne yake alaga masa malam, ya wa'ancan suna inuwa suna shan iska kana ce masa sannu da aiki, wa'ancan suna karatu suna ta gumi suna kana ce musu sannu da huta. Yace to haka nake so ka fahimta. Yace to kaga wa'ancan hutun da suke ba hutu ba ne, aikin yana nan gaban su sai sun tar da shi, wallahi sai sun yi shi. Yace kaga wa'ancan da suka duƙufa suna karatu, ai sun gama wahala, hutun yana nan a gaba. Idan ka ƙi ka gina rayuwarka kana saurayi, wai saboda kana so ka ji daɗi ka huta, to billahi lazi ka sayo kanka wahala. In Allah ya za ka yi tsawon rai, to za ka ga yadda duniya za ta yi da kai. Yau ba ka tuna wani da kake ganin sa akan titi yana bara, saurayi ne kamar kai. Irin wannan nasihohin aka yi masa bai ɗauka ba, yana ganin kamar wasa ne. Idan yanzu kana jin kana da ƙarfi, bari ka je ka yi aikin dako na kwana ɗaya biyu ka dawo ka ci kuɗinka, to ai ƙarfin ba bin ka zai ta yi har tsufa ba. Duk mai wayo mai tunani ba wai yau ɗinsa yake kallo ba, me yake kallo? Gobe, gobe menene abin da zan kama shi in daɗe ina yi kuma in girma ya hutar da ni? Sai ka biyo rayuwa da ƙa'idojinta ɗin nan. Na farko ka tsare nagarta, kar ka yarda da sha'awar samartaka da holewar samartaka da jin yanzu saurayi ne za ka yi abin da ka ga dama, wannan abin zai biyo ka. Larabawa suka ce man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a, duk wanda ya abin da yake so sai ya ga wanda baya so. Bahaushe ya ce duk wanda ya hau dokin son zuciya zai kai shi kasuwar ko garin da na sani. To da yawan samarinmu wannan yana roƙon mu, mu daina, mu daina. Idan kai tsawon rai baka yi amfani da samartakarka ba, to wahalar rayuwa za ta cin maka, za ka galafaita, za ka sha wahala, saboda ka ƙi ka wahala a farkon rayuwarka don ka huta a gaba. To kuma wahalar tana nan sai ta bi ka. Ita rayuwa ka'idar ta haka take. Ko annabawa kaga dai su Allah ya fi so, sai da suka sha wahalar rayuwa kafin su ji daɗinta. Sunna ce ta Allah. Masu hikima suka ce da akwai wani ɗan adam da Allah zai bashi abu a ruwan sanyi ɓagas, mutum biyu ne a duniya. Mutum na farko ita ce Nana Maryamu. Kaga dai ba cikin shege ta yi ba, ba a shawarce ta wajen sa mata cikin nan ba, amma aka ɗora mata shi, kuma naƙuda ta turnuƙe ta a daji. Amma duk da haka sai da Allah ya ce da ita wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, girgiza bishiyar da kanki abin ya da girgiza bishiyar da zuwan mala'ikan ya sa mata cikin, wanne ya fi wahala? Zuwan mala'ikan. In dai akwai wani abu da zai wahala, a taho daga sama a zo ya fi wahala. Amma wannan bai wa Allah wahala ba, saboda wannan ba aikin ɗan adam ba ne, kuma da shi Allah ba abin da ke masa wahala. Amma dan ya nuna maka sunnar da ya halicci ɗan adam a kanta sai ya sha wuya. Da haka Maryam da take buƙatar dabino, gashi tana cikin naƙuda, annabi za ta haifa cikin ulul azmi na rusul, amma Allah ya ce girgiza da kanki. Allah yana da damar ya ce kai bishiya zubo mata da dabino, amma ya ce a girgiza da kanki. To kai kake tsammanin zaka kwanta ka ci? Wallahi baka isa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na biyu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tafiyarsa hijira. Inda akwai wani ɗan adam da zai sha a ruwan sanyi da manzo Allah ne. Daga Makka zuwa Madina Allah ya bashi ya ce kai kanka da kanka, ya ɓuya, ya shiga kogo, ya yi kaza, ya bi dare. Amma da zai kai shi sama Isra'i da Mi'raji, kafin gari ya waye ya kai shi ya dawo da shi. Saboda wannan ba aikin ɗan adam ne, amma a aikin ɗan adam to kowa sai ya sha wahala. Kowa sai ya sha wahala. Da haka idan bacci muke mu farka, mu daina tunanin cewa wai rayuwa za a ji daɗi, wai wani zai kuma wata hikimar Allah, kowane zamani da ƙalubalensa, kowane samari da ƙalubalensu. Yanzu idan iyayenmu da kakanninmu su ma sun gamu da ƙalubalensu, amma ba irin namu ba. To yana daga cikin wayewa a rayuwa ka san ƙalubalenka, challenge da kake fuskanta a rayuwa, sai ka tsaya kai aiki wajen magance su. Ƙalubalenmu yanzu na ilimi ne, ƙalubalenmu yanzu na sana'a ne, ƙalubalenmu yanzu na gurɓacewar tarbiyya ce, musamman ta'ammuli da kayan maye. Ƙalubalenmu kaza, ƙalubalenmu na rashin tarbiyya ne tsakanin matasa, matasa ba sa girmama manya, wanda wannan ma yana taɓa rayuwarmu, yana taɓa rayuwarmu. Ana ba da wani labari wanda da shi zan cike mana. Wani saurayi ne yana tashan balaga, kawai sai ya zo wajen rini inda ake sana'ar rini, ya ga dattawa suna zaune suna hirarsu, sai ya sa musu baki. Da ya sa baki sai wani tsoho ya faɗi wata magana, sai musu ya turnuƙe tsakaninsu da wannan yaro. Yaro ya ce ba haka ba ne. Yaron da ya fusata kawai sai ya ɗaga tsohon nan ya buga da ƙasa. Kamar yanzu ka ce abin da samari suke su ta zagin mutane a gari, basarake sun zage, malami sun zage, attajiri sun zage, kowa sun zage. Shikenan wannan tsoho sai ya rinka addu'a cewa Allah ka saka min, kar ka bari in bar duniya ban ga sakayya akan yaron nan ba. Ana nan ana nan, shi ma wajen sana'ar sake aka ci gaba aka ci gaba, shi ma ya zo ya aure ya girma, shi ma manyan taka ta fara kama shi, tsohon bai mutu ba. Wallahi an ce haka tsohon yake dagirawa da sanda, ya tsufa tukub ya zo, saboda shi a rayuwarsa tun da yaron nan ya masa wannan abu ba abin da yake roƙon Allah face kada Allah ya ɗauransa sai ya nuna masa sakayya. Aka ce wata rana, ranar da sakayya za ta bayyana, wata rana tsohon ya zo marinar yana zaune a gefe. Kawai shi ma wannan mutumin yanzu shi ma ya zama babba, shi ma kawai sai musu ya haɗa shi da wani yaro. Shi ma sai yaron ya saɓe shi ya kai ƙasa, yana kai ƙasa ma shi sai ya ɗaga ƙugu zai fito da wuƙa. Sai dattijo ya sauri ya ce kai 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 tsaya, ni ma a nan ya tsaya. To da yawa abin da samari yau suke suna ganin kamar wata morewa ce, burgewa ce, ba babba. A'a a'a, ba girin girin ba taimai. Kama tudinu, yadda kai haka za a yi maka. Ka mu'amalanci manyan da suka gabace ka da mutuntawa da girmamawa, ko ba ladan Allah ballantana da lada, dan kai ma in ka girma na ƙasa da kai su biyo ka da haka. Amma wallahi matuƙar kaƙi, kai yanzu saurayi ne mai zafin kai ne, ba mai gaya maka ka ji. Me yake ɗaukar ka? Ba dai samartaka ba ce? To ba za ta dawwama ba. Ba za ka gane babba abin a girmama ba ne sai ka girma. Ai yanzu kana yaro ne, shi yasa baka san girman ba ma tukuna. Ba za ka san na ƙasa da kai ya maka rashin kunya ciwo ke gare shi ba sai ka girma. Ai yanzu baka san kanka ba ne ba. Bahaushe ya ce yaro bai san wuta ba sai ya taka. ‘Yan uwana masu albarka, mu rinƙa yi wa kanmu addu'a Allah ya tsare mu daga santsin samartaka. Samartaka tana da santsi, tana da haɗari. Allah ka tsare mu daga fitintunin samartaka. Allah ka sa mu gama ƙuruciyarmu, in za mu yi tsufa Allah ka sa mu yi tsufa mai kyau. Allah ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana tarbiyyarmu. Allah Maɗaukakin sarki ka kare mu daga dukkanin wata baƙar ƙaddara ko hau. Duk inda muka ga wani babba, mu yi ƙoƙari mu kyautata masa kuma mu nemi ya mana addu'a. Wannan abu ne mai kyau a addini, kuma mu rinƙa neman shawarwari daga wajen magabata. Duk inda ka ga wani babba, kusance shi gwargwadon iko, kyautata masa, nemi shawararsa. Duk mutumin da kaga ya samu gogayya a rayuwa, to wannan yake ba shi gogayya a rayuwa. Akwai ilimin da ba a samun sa a littafi. Ilimin da ba a samun sa a littafi, amma idan ka kusanci manya za su sanar da kai shi, za su baka tarihi, za su baka labaran da kai kuma za su yi maka amfani. Shi yasa Allah bayan ya gama ba da labari a kissar Annabi Yusuf, Sai ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Duk wannan labaran da muka baku akwai abin izina ga masu hankalin cikin ku. Ka ji ina wane ya daidai, ina ya kuskure, inda ya daidai ka bi, inda ya kuskure ka kauce. Allah ya ce ma kana hadisan yuftara, ba kirarren labari ba ne Qur'ani, walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Bayani ne dalla dalla na true life story. Ya akai ka zama kaza, ya akai kaza, ya akai kaza. Shi yasa ku kalli Urwa dan Zubairu da Abdullahi dan Zubairu, irin tambayoyin da suke wa Nana Aisha. Urwa dan Zubairu fa cikin tambayoyin da yake wa Nana Aisha yake, wai yaushe aka yi miki aure ne yake gwaggona? Ta gaya masa. Wai yaushe kaza kaza ne? Ta gaya masa. Abu Huraira ya tambayi manzo Allah wani abu, yace to zauna in gaya ma, daman nayi tsammanin ba wanda zai tambaye ni sai kai. Tambayar manya ana samun ilimi mai yawa a ciki, musamman na rayuwa, musamman na rayuwa. Allah maɗaukin sarki ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantar ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.